إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna biyu ga watan Zulqada shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan shida shekara ta 2021 miladiyya. Muna cikin littafin Adabuz Zifafi na babban malaminmu Muhammad bin Nasiruddin Al-Albani, inda yake jero mana laduban tarewa da amarya, laduban amarya ta tare da mai gidanta angonta. To mun tsaya inda malamin ya kawo mana tahrimu khatamiz zahab ne wa nahwihi ala nisa'i, haramcin zoben zinare, haramcin sa zoben zinare ga mata da makamancinsa, irin su sarƙa yake nufi da shauransu. Ya kawo mana hadisai da dama cewa a nan wajen ba bambanci tsakanin maza da mata. Yadda aka haramta wa maza sa zoben zinare, sarƙa ta zinare, ma'amala da zinare, sai dai azurfa, haka aka haramta wa mata. In ba manta ba ya kawo hadisai da dama da suka nuna haka, wanda wannan ya jawo raddudduka da takaddama tsakaninsa da yawancin malamai da suka ce ai malam mu muna ganin jumhurin malamai sun tafi akan ya halatta a gare su, shi muka fi sani, shi muka saba. Cewa hadisin da yake cewa na haramta, an haramta zinare ga maza ko, amma an halatta shi ga mata, shine mashahuri, shine abin da muka saba. Amma Albani ya ce gaskiya mafi yawan wasu malaman ba ka suka fahimta ba, kuma waɗannan hadisai ne da za a ce hadisi ne daga baya aka samu wani zo ya takhasisi, ya ƙara zuwa da hadisai kamar da makaranta baya cewa a'a an haramta, inda ana ganin ya halatta to yanzu an haramta su. To shine malam wancan ra'ayi da malamai suka tafi a kai, to shine malam ya kawo shubuhatun haula tahrimu zahabil mukhallaqi wa jawabuha, wanda nan nake jin za mu tashi. Haka ne ko? Wato shubuhohi da wasu suke rikitar da mutane nunawa cewa ai ba haramtawa mata ba, maza aka haramtawa. An gane da kyau ko? Banda mata, ai abu kaza shi ya nuna mata aka halatta, maza ba halatta musu ba. To a nan malam ya kawo ainihin wato wannan shubuhohin na rikitarwa da wasu malaman suka ɗauka ko suka ruɗu da hakan, ya kawo kuma sannan ya ba su raddi. To gaskiya ni ma ina son mu dan ƙyale su, kai ɗalibin ilimi ka je ka karanta. Ina fatan an gane abinda ka ga baka gane ba sai ka iya zuwa mu ƙara tattaunawa da kai. Ina fatan an gane. Za mu ɗora ainihin abu na gaba shine na 40, shubuhatun haula tahrimu zahabil mukhallaqi wa jawabiha. Ina ganin ya cancanta mu ƙyale shi, kai ma a karatunka ne kai kadai ka je ka tattauna ka ga irin yadda ainihin wato Albani ya tafi akai da irin raddin kuma da ya bayar da shauransu. Dan Allah ya kaddara ma kai ma ka samu gamsuwa da fahimta shikenan, kuma kai ma kana ganin kan ra'ayin waɗancan malaman ka tafi akai, to shikenan dai. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Eh, Allah ya jibinci lamarin mu. Eh, kowanne abin da yake ganin zai iya ɗauka in ka ɗau ra'ayin waɗancan malaman, to in kuma ka ga hujjojin da ya baka nan da shubuhohin nan da ya raddin su, kai ma ka gamsu, shikenan sai ka ɗauka. An gane? Saboda haka ina ganin za mu ƙyale su, za mu ɗora a kan ka duba shafi na 197, shine wujubu ihsani isharati zauja, shine na 40, ladabi na 40. Daman a ladabi na 29 shi muka karanta muka tsaya a nan, za mu tashi ladabi na 40 daidai, wanda daga shi sai ladabi na 41, shi kenan ya haɗa littafin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam ya ce wujubu ihsani isharati zauja, littafi ya taho ƙarshe. Ladabi na 40 daga cikin laduban tarewa da amarya, tarewa da ango da amaryarsa, To fa wajibi ne ya kyautata zamantakewa da matarsa. Wujubu ba ce ma mustahabi ba ne, ka je ka auro ya, ka auro mace, ka kawo wajenka, to fa wajibi ne kuma ka kyautata zamantakewa da ita. Ba ka auro ta ba kuma ya zama ka kawo ta kurkuku. Tana can gidansu walwala da jin daɗi da fantama da wadaƙawa, ta taho gidanka kuma gidanka ya zama mata malam kurkuku, gidanka ya zama mata sababin hawan jini, ya zama mata sababin lalure-lalure, an gane, ya zama mata sababin mutuwa. Wannan haramun ne. Shi yasa ya ce wujubu wajibi ne ihsani ishrati zauja. A duba shafi na 197. Malam ya ce wa yajibu alaihi, wajibi ne a kansa shi kai ango da kawo ruwa amaryan nan, an yi husina isharata, ya kyautata ma'amala da ita, ya kyautata zamantakewa da ita, wajibi ne. A ga'ida ma an za a ɗaura aure, ana ɗaura aure ne bisa wannan sharaɗin. Don haka sayyidina Rasulullahi ya ba da Nana Fadima ga Sayyidina Ali lokacin da ya zo neman aurenta. A take ne ya ce je ka lalubo sadaki, ya lalubo abin da Allah ya hore. Mutanen da suke wajen ya ce na baka ita, amma bi sharɗi an tuhusina suhubataha. Haka annabi ya ga Sayyidina Ali, ya ce da sharaɗin ka kyautata mu'amala da ita, ka kyautata zamantakewarka da kai da ita, ka kyautata mata. Ba na aura ma ita ba, ka kuntata mata mala. An gane, a ka'ida an za da ita ma ana gaya wa angon wannan sharaɗin. An gane, a ƙara tunasantar da shi, a gaya mara. Idan hakan ya gagara, shikenan sai a raba aure malam. An gane, kwana-kwanan nan wata mata zo, an gane ko, har gida ta zo take mun tambaya. Duk wani abu da ka sani, ba ma kyautata zamantakewa ba, walau wajibinta na haƙƙin ciyarwarta, tufasantarwarta, shayarwarta, duk bai ɗauka ba, duk gaba ɗaya gagara. Kai hatta jima'i da ita ya gagara baya yi. Idan Allah yana aure. Amma kuma duk da haka ka ji fa, saboda irin wani yanayi, wata irin munanan ɗabi'o'i da muke da shi, duk da haka iyayen da sai suke wata ta gaba da haƙuri, ta gaba da zama. To ta gaba da haƙuri, sata za ta yi ta ci abinci? Ko ku ka ɗau nauyinta? Iyayenta kun ce wance ki yi haƙuri, je yi ki zama, ki ci gaba da zama da shi, to mu za mu ɗau nauyin kawo miki kuma buƙatar rayuwa ɗin, ko ci da sha da tafasantarwar, ko za ku ɗau nauyi, ko a'a ba ku ɗau nauyi ba da je gaba da zama, to sata za ta yi? Ko a'a ta faɗa bala'i da masifa? Bai kamata ba. Amma haka suke ce mata da ya ta gaba haƙuri, ta je ta ci gaba da haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An magana su ce haramun ne a ta nemi saki. Ya rasulullahi, ya rasulullah, ya annabin Allah, jama'a zai ce mace an auro ta, an zo ana gasa ta, ana bautar da ita, an gane, an ƙi ciyar da ita, an ƙi shayar da ita, an ƙi tufasantar da ita, sannan a ce annabi ya ce kar ta nemi saki. Wallahi annabi ba zai haka ba, wallahi annabi ba zai azabtar da ke ba, wallahi ba zai miki haka ba. Ba irin nan ake nufi ba, ana nufin ya kyautata miki, ya ba da haƙƙinsa, yana kula da ke 100%, amma saboda kawai an gane fasikanci, saboda kawai butulci irin naki, ki ce ke dai a sake ki, kina son ki zama zawwaƙa, ki je ki ringa ɗanɗane ɗanɗane, ki tafi wani wajen ki auro wancan, ki auro wancan. Irin waɗannan su ne annabi ya ce musu al-muhtali'atu hunnal munafiqatu. Annabi ya ce masu cewa mazajensu su sake su min gairi ma ba'asin. Baki ji abin da hadisin ya faɗa ba? Ko ba ku ji ba ya ku iyaye? Abinda hadisin ya faɗa ba tare da wani dalili ba, ba tare da an matsa mata ba, ba tare da an kuntata mata ba, ba tare da wani dalili ba na ta nemi sakin, min gairi ma ba'asin. A ba kwa jaman lai ha kawai annabi ya ce wacce duk ta nemi saki, sai da ya ce min gairi ma ba'asin. Wannan ko ai ba su ne ƙarshe, babu ciyarwa, babu tufasantarwa, ballantana kyakkyawan mu'amala, jima'in ma babu, ina aure? Wannan aiko shine fihi ba'asun ko? To irin waɗancan wanda babu wannan irin ba'asin, babu irin wannan matsalolin, an gane, lafiya lau, haka kawai ta ce a sake ta, annabi ce Allah ya tsine musu albarka. Irin waɗannan munafiƙai ne, amma ba wacce ana gasa ta ba, an gane da kyau ko? A kyakkyawan mu'amala nan ma babu, ciyarwa, tufasantarwa, komai babu. A'a, ki nemi sararawa, a sake ki, ki tafi ki je, in Allah ya kaddara, in Allah ya kaddara ana sake ki, kin samu ne aure ki da nauyin ki. Idan ko ba haka ba za ki sha wahala, kuma wannan ba ruwan Allah.
Ba za ki ce Allah ne matsa miki ba, ba za ki ce Allah ne ya kuntata miki ba, domin annabi ma ya ce min gairi ma ba asin. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka wajibi ne ya ku magidanta ku kyautata zamantakewa da iyalinku, banda ma ciyarwarsu da tufasantar da su da komai nasu, hatta kyakkyawar mu'amala ita ake magana nan, wajibi ne. Wa yusayiruha, ya ma'amalance ta, fi ma halallahu laha, amma fa inda Allah ya halatta gare ta. Kada ya yadda ta zo da mu'amala ko ya mata mu'amala ta haramun, ko kuma ya ga tana aiwatar da wani abu na haramun ya bi ta akai. Ya ce lafi ma harrama, ba a ce ya kyautata mata ba cikin haramun, ba a ce ya ma'amalance ta ya mata ma'amala ta haramun ba, ba a ce kyautatawa ta zamo kyautatawa ce kuma cikin haramun. Idan ta buƙaci sai ya kyautata mata cikin haramun, a nan wajen bai halatta ba. Don Allah ana ganewa? Kai wala siyama, malam ya ce kai kyautatawa ma ga ita amaryar taka da kawuro, ballantana ma idza kanat hadisata sinni, idan ma karamar yarinya ce dan ya shakaf. Dama dama in babba ce ma ta kai ainihin wato yan shekara 30 ka auro, ka san yanzu yan 30 30 ake aura. Ka auro yan shekara 12, 15, ka san yanzu ba a yadda ba a yi ma. Yan shekara 10, yan shekara 9, kamar yadda annabi ya aure Aisha tana yan shekara 9. Hata ita wannan dole sai ka linka linkin balinki a wajen kyakkyawan mu'amala da ita ma da shauransu. In ba haka ba ai sai dai ka sake ta. An gane? Kaga mu'amalar da zaka yi mata ma daban da wacce ta fara zama mature, wato ta zama ya mace sosai, ta zama kamar babban mace sosai, kamar da na gaya ma yar shekara 30 yadda za ka yi mata mu'amala da yar shekara 15 ba zai zama ɗaya malam. Ita waccan sai ka linka linkin balinkin. Sai sa aka ce ma la siyama, ballantana ma idza kanat hadisata sinni. Da dama akwai samarin da suke auren irin waɗannan yaran malam ƙanana. An gane? To in ba baka mu'amalance ta da mu'amala kyakkyawa ba, irin yadda zaka je yanzu yadda annabi ya nuna mana yadda ake yi, malam sai dai ka sake ta, ƙarshe kuma sai dai ka wahalar da ita, ta lalace ta tsomare. An gane? Auren ma ta ji kawai gunda ta ainihin wato gunda a ce babu auren ma. Malam ya ce wa fi zalika ahadithu, a wannan cewa wajibi ne, an gane, ɗa namiji ya yi wa matarsa kyakkyawan mu'amala, akwai hadisai da yawa. Al'awwalu, hadisi na farko, qauluhu, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, khairukum, fiyayyinku a wajen Allah, wanda suka fi ku alkhairi, suka fi ku daraja, suka fi ku ɗaukaka, suka fi ku tsoron Allah. An gane? Khairukum li ahlihi, waɗanda suka fi ku kyautata wa iyalinsu. Fili ne mai akhayaru, daidai yake da akhayaru ala wazana afdalu, fili ne mai nuna fi'ili na tafdili. Fiyayyunku a wajen Allah wanda suka fi ku ɗaukaka da daraja su ne a cikinku wanda suka fi kyautata wa iyalinsu. Don Allah ku ba, yanzu nan ba zaburarwa ba ce? Yanzu ba nuna cewa kana son ka zama fiyayye a wajen Allah, maɗaukaki a wajen Allah, wanda ya fi kowa tsoron Allah, to shine wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. Wa ana khairukum li ahli, annabi ya ce to ni na fi ku. Don haka a duk duniya ba wanda ya fi annabi ɗaukaka da daraja da tsoron Allah da fifiko a wajen Allah. Domin annabi ya ce ni kuma wa ana khairukum li ahli, na fi ku kyautata wa iyalina. Ana buƙatar kai koyi ga annabi. Kai ma kana son Allah ka zama maɗaukaki, ka zama a cikin mutane ka fi kowa daraja, ka fi ɗaukaka a wajen Allah, Allah ya fi ƙaunar ka, ya fi son ka, zama a cikinsu ka fi kowa kyautata wa iyalinka. Annabi ya ce to ya ku al'umma ta baki ɗinku, wa ana khairukum li ahli, ni ɗin nan ni ne na fi ku kyautata wa iyalina. Kaji annabi ya fi kowa kyautata wa iyali malam. Matansa sun ba mu labari, wallahi annabi ya gwada mana. An gane? Ka karanta yadda annabi ya zamantake da iyalansa. Mun yi littafi a nan mai sunan annabi ma zaujatihi, yadda annabi ya zauna da iyalansa. Mun ga yadda annabi ya zauna da iyalansa a nan wajen, mun sauke littafin nake ji. An gane da kyau ko? Eh, annabiyu ma zaujatihi. An gane yadda annabi ya zamantake. Eh, a nan ne ko? A rinji ne? To ba a nan ba ne kenan. A rinji mun yi shi, a nan ma ainihin fegi ma mun yi shi. An jin su biyu muna yin samala. Sannan a maɗate ma mun yi shi, kai su uku muna sauke shi. Saboda mafi yawan mutane su sanya annabi ya zauna da iyalansu. An gane? Saboda irin wannan rayuwar tamu dan ai koyi da annabi. To gashi dai An gane, ka zama kai ma kana koyi da annabinka, masoyinka. An gane, wanda ya fi alheri, ya fi kowa alkhairi a duniya, ya fi kowa kyautata iyalansa a duniya, sai yasa ya fi kowa ɗaukaka da daraja a wajen Allah. A sani hadisi na biyu, ƙauluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama fi khutbati hajjatil wada'i, a hudubar hajjin bankwana. Daga wannan aikin hajjin shekara ta 10 annabi ya rasu, ko a ce a shekara ta 10 ma ya rasu. Yana gama hajjatul wada'i, ya bayan ya dawo bai fi watanni ba annabi ya rasu. Ga abin da yake faɗe, kisa huɗu ba ce doguwa, sai yasa nan yayi ma ɗan ɗige-ɗige a farko, wai dan ya nuna ma akwai wasu abubuwa da dama can da aka share aka gangaro mahallin karatun. An gane, annabi ya ce ala, ku bani hankalinku ya ku al'umma. Shine ma'anar ala. Balarabe yana faɗa ta ne don attention, attention, kamar yadda zan ce da ku attention, attention, da Allah a saurara, ku ban hankalinku, ku nutsu, ku ji, ku ji da kyau. Wastausu bin nisa'i khairan, ya koro jawabi, sai ce ku rinka yi wa matayenku, ku rinka kyautata wa matayenku. Shine wastausu bin nisa'i khairan. Annabi ya ce ku ringa kyautata wa mataye, matanku ku ringa kyautata musu. Kaji ba umarni ne yasa ga ce ma wujubu, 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 wajibi ne. Ihsani ishrati zawja, kyautata mu'amalar zamantakewa da ya mace. Ala, ku saurara ku ji, wajibi ne ku ringa kyautata wa matayenku. Fa innahunna, domin su matayenku nan naku, awanin indakum, jam'i ne nan na'aniyatun, kamar ribatattu ne a wajenku. To ka kada ta gidanku su, ka kawo ta gidanka, ka tsare ta, da Allah tana fita ba da izinin ka ba, ba inda ba take zuwa. Awanin, ribatattu. Yaƙi da za a je a kamo mutane ko sun zama bursunonin yaƙi, a zo a kulle su a bursunoni ko a tsare su. Mata fa kamar haka suke a wajen ku, domin kun tattaro su, kun zo kun tsare su a gidajenku, sannan ku kasa kyautata musu, ku sake su mana su fita sai su wada kasu fanta mamala. Shi ne fa innahunna awanin, an gane, kamar wanda suke ribatattu ne a wajen ku. Laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika. Wato ho ba ce ku zama da su bayi ba, ba wani abu da kuka mallaka tsakaninku da ku da su illa fa tsare su da kuka yi a gida. To dan ka tsare ya mace a gida sai ka ce ta zama baiwarka? Bursunan yaƙi ce? Baiwa ce? Ba wani abu da kuka mallaka illa tsarewar. Ka tattaro ta, ka kawo ta a gida, an gane, sai da izinin ka za ta fita. Annabi ya ce shi ne kadai abin da ka mallaka a kanta, amma ba a ce ta zama baiwa ba. Ya zamo kai ta gasa ta, kana ainihin lallasa mata, kana lallasa mata aya, an gane, a wahala, bai halatta ba. Illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin. Annabi ya ce inda za ka ɗan lallasa ta ko ka ɗau mataki na wani ƙuntata mata ma, sai idan ta zo da alfasha mu bayyana. Malamai suka ce alfashan nan mu bayyana da ake nufi, Albani ya sauka ƙasa ya fassara mana ita, ya ce kai aiwa kullu hasalatin qabihatin, duk wata ɗabi'a mummuna, fa hiya fahishatun, ita ake cewa alfasha, min al aqwali wal af'ali, maganganu ne ko ayyuka. Wali za qala Sundi, saboda haka babban malamin mu Sundi ya faɗa fi hashiyatihi, a hashiyarsa, wal muradu, abin da ake nufi da alfasha a nan, annushuzu, bore ake nufi, washi kasatul hulqi, da munanan ɗabi'o'i, wa iza'u zawji wa ahlihi, da kuntata da cutar miji da cutar iyalinka da iyayenka. Idan matan nan ta zamo mai mugustama ne, an gane, mai cin mutunci, ko a aikace ko a maganance, gaya ma bakar magana, ta zage ka, ta ci mutuncinka, ta ci mutuncin iyalinka, an gane, iyayenka da shauransu. Ita alfashar da ake nufi kenan a nan. To in a nan ne, a to a nan wajen fa bai halatta ka ƙyale ta ba, a kai ma sai ka mugusta mata, tunda ba zancen ka kyautata mata, kana ta kyautata mata kuma tana zagin ka, tana cin mutuncinka, ta nema bore, ga ta da bakaken halaye, munanan halaye. Shi yake nufi. Malam ya ce bil lisani wal yadi, tana cutar mijinta ko iyalan gidanta, an gane, danginsa, bil lisani, ko da harshe, bakar magana Allah ya hore mata, wa wal yadi, da hannu ma, ko ta shaƙe shi, ko ta ce za ta gamza man marima, ko ta ce za ta dakar kai.
Ko ta shaƙe babarka, ne ka ƙyale ta? A nan kuma ya ce a wajibi ne ka ci gaba da kyautata mata, wajibi. A sai yasa annabi ya ce illa an yatina. Ba an ce ku kyautata musu ba? A ina ne inda ba za ka kyauta matarka ba? Idan sun zo bi fahishatin mubayyana. Albani ya ce lazzina ba zina ke nufi a nan ba. In ta zo da zina kuma na yi da sake ta ma, ta zama tana zina mazinaciya, ai ba haka ake nufi ba. Malam ya ce ba zina ake nufi a nan ba, idh la yunasibu qawluhu, domin in zina ce ba ta yi daidai da magana annabi da ya ce wadaribuhunna badarban gaira mubarrai. Mace ce za ta yi zina ce kuma a dake ta duka ba mai fasa kashi ba, a kaga bai dace ba, bai dace da maganar ba. Da ya ce illa an yati na bi fahishatin mubayyinatin, dan Allah kuna gane karatun, sai idan sun zo da wata mummunar ɗabi'a, to nan zaka haka zaka fassara, ba sai in sun zo da zina ba. To kuma in sun zo da zina, mai annabi ya ce fa in fa'alana, idan suka aikata irin wancan mummunar ɗabi'ar, to bai halatta ka ƙyale su ba. To a nan wajen sai ka ɗau matakai guda uku na ladabtar da su akan su daina wancan mummunar ɗabi'ar. Ba fa zina ake nufi ba. Sai annabi ya ce fahjuruhunna, sai ka ƙaurace musu fil madaji'i, a wajen makwanci. Mataki na farko kenan. Matarka akwai bore, an gane, cin kunu, ɓata rai, yin aikata ma abin da ka ce, an gane, ka ce ta kula da ai ma abinci, a kawo ma sai a ƙi ma, a zumburi baki, a gaya ma bakar magana, an gane, a gaya wa danginka bakar magana. Wannan munanan ɗabi'o'i ne, kaga shine ake nufin bore ɗin. Ya za ka ladabtar da ita? Ya za ka, shine alfashar da ake nufi. To ƙaurace mata idan dare ya yi. Kalmar ƙaurace mata idan dare ya yi, shimfiɗa ɗaya kuke kwanciya, sai ka tashi ka koma ɗaya ɗakin naka, in ɗaki biyu ne, ka garkame koma ƙofar kama kai kai kwanciyar ka. Idan ɗaki ɗaya ne, dawo ƙasa ka rinƙa kwanciya. Ai ma'ana kar ka yadda, an gane, kai jima'i da ita. Shine ma'ana nan wajen ƙaurace mata nan. Da rana a yi ma'amala, a yi magana, a yi raha, a yi komai, da daddare zuge wandanka. To a nan wajen zai iya ladabtar da ita, an gane, zai iya horar da ita, sai kaga ta juyo sai ta dawo. Shikenan, in ta juyo ta dawo, ta daina abubuwan can da ake. Hanya ce ta ladabtar da mace saboda ta zo da wata mummunar ɗabi'a. Shine batun da Allah da annabi yake nufi, illa an yatina bi fahishatin mubayyana. Ku ringa gane karatun nan, ba zina ake nufi ba, ana ganewa. Na biyu, mataki na biyu, in ka kaurace din, amma ita ci gaba da yi botsarewarta, ina fata an gane, faɗin munanan kalmomi, aikata ma munanan ɗabi'o'i, wadribuhunna. To sai ka ɗau mataki na biyu, shine sai ka dake su, ku dake su, inji annabi, darban duka gaira mubarrahin, ba mai fasa kashi ba. Sai malamai suka ce idan da zina ce, annabi ba zai ce a dake su duka ba mai fasa kashi ba, domin idan zina ce suka yi, ai annabi cewa yi ai musu bulala 100, inji Allah. Bulala 100 an ce ko ba duka ne gairar mubarrahin ba. Sai suka ce a nan aka gano can da ya ce illa an yatina bi fahishatin mubayyina, kamar yadda malamai, kamar yadda Imamu Sindi ya fassara, ya ce ba zina ke nufi ba, abin da ake nufi daman alfasha a larabci tana zuwa da ma'anar mummunar ɗabi'a kawai. An gane, in sun zo da kalmomi munana, munanan ɗabi'o'i, an gane, a maganance ne ko a aikace ne, to sai a ɗau wannan matakin. Shine na ƙaurace musu a shimfiɗa a farko. Idan kaga hakan bai wanzatar ba, kaga hakan bai amfani ba, ta ci gaba da yin abin da take yi, doke ta. Amma fa duka gaira mubarrahin, ba dukan da ba bulala za ka ɗauko ba, ba kebur za ka ɗauko ba, an gane, eh, ba ta karkarewa za ka yi kutubar ta ba kana nauyinta, ko ka buɗe belt ɗinka kai ta tafkata, ba irin wannan ta ga ne ba. Wannan sai in ta yi ɗin, kuma in ta yi nan ma wannan kamata ya kai ta hukuma ta yi mata. Dan Allah ana ganewa, dukan da ba zai fasa mata kashi ba, to wannan dukan fa ta dawo. Ina fata an gane, ya halatta shari'a. Sai kaga ta dawo. Fa inna ata'anakum, idan sun bi ku sai suka muku biyayya. In ta kaurace, ka kaurace a farko, sai ta yi ma biyayya, aka ce to ka dora na biyu, ka kaurace sannan ka dake ta, wannan zalunci ne. Idan bata bi ba ne a farko, to doke ta duka gaira mubarrahin. Idan kai dukan sai kuma ta dawo ta yi biyayya, ta daina, shikenan.
Allah annabi ya ce fala tabagu alaihinna sabila, kada bu wata hanya kuma ta takarkarin dole sai an bi hanyoyin da sai an zalunce su, bayan kuma ta biyo. An gane zalunci ne ka kaurace mata ka dake ta. Ina fata an gane wannan zalunci ne. Ɗaya ake yi, idan ka ga bai wadatar ba ne sai ta na biyu, idan na biyun ma bai wadatar ba sai ta na uku. Wanne ne na uku? Shine da suka ce malamai sai kai mata saki ɗaya ko kai mata wonin, ko da ba sakin ba, sai ka ce wancan tafi gidanku kawai. An gane? Tunda kai na farko kauracewa a makwanci, amma kamar matira ta kai. Kayi na biyu dukan da gaira mubarrahin din, amma kamar tira ta kai. An gane? To sai a tafi na mataki na uku, daga ce wancan je ki gidanku. In ka ga dama ka iya cewa na sake ki sake ɗaya, je ki gidanku, ya halatta. To da wahala in ta je kuma ta dan doku, ta naman saki ɗaya ne, sai ta kusa gama idda ya ce na dawo da ke. To tana dawowa za ga ta biyu, za ta yi lubus, ce daidai malam. An gane? To fa ta dawo kuma ya bata ce ta ci gaba da wannan sakin faɗayan da kai dai, wai bata biyu ba ashe, sai ta ci gaba. An gane? To Allah ya ce sai ka ƙara na uku, sai ka ɗau mataki na uku, ya ce na sake ki kuma saki na biyu kenan. To da wahala in ta kuma fa an tawo fa ko, to da wahala kuma bata daina ba. To kuma ya ga bata daina din ba, shi ma fa sai ta kusa gama idda sai ka dawo da ita. In ka dawo da ita kuma bata daina ba, suka ce akhirul waje alkayyu, suka ce in ciyo ya ciyo ai mallalas, shine ƙarshen abin da yake wa ciyo. Suka ce to sake na ukun kenan, ya garbu da ita, garbu da ita, tunda ba ta daina ba. An gane da kyau ko? To haka ake yi, shine ka'ida. Amma ba rana guda ba, baka kaurace mata ba a makwanci, matakin da zaka ɗauka na ladabtar da ita a yayin da ta zo bi fahishatin mubayyina. Dan Allah ana ganewa shine me? Shine bakakin maganganu, cin mutunci, rashin ma biyayya, rashin kyautata ma, kai kuma gurgudun iko kana yi, kana kyautatawar daidai gurgudu. Dan Allah ana ganewa? Kan gane? Baka ɗau mataki na farko ba kauracewa, baka doke ta ba, an gane, baka yi mata wa'azi ba, shine ma mataki na biyu. Dan haka zuwa Qur'ani, kai mata nasiha, kai mata wa'azi, ina fatan an gane. Mataki na uku sai ka dake ta duka gairin mubarrahin. Mataki na huɗu sai kai mata saki ɗaya ko sai ta kusa gama idda ka dawo da ita. Mataki na biyar sai kai mata saki na biyu, sai ta kusa gama idda ka dawo da ita. Mataki na shida ya sake ta saki na ƙarshe, sai rana guda sai ka ce sai na sake ki saki uku, wannan haramun ne. An gane? Sai kai kuka dan ka saba Allah, ka saba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Matakar aka kibin Allah, aka kibin wannan umarni na Allah da annabinsa, to kuwa lalle za a shiga bala'i da masifa. Kawai tana mugusta ma, tana zuwa da alfasha mubayyinatin, kawai ga ce je kina sake ki. Na fata an gane. Kaga duk ka tsallake waɗannan umarni da annabi ya gaya ma, fahjuruhunna fil madaji ko an gane, wadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Duk ka tsallake waɗannan abubuwa, lalle ko an saba wa Allah, lalle za a ga abin da ba a so. Annabi ya ce ala, ku saurara, ku saurara ku ji, inna lakum ala nisa'ikum haqqan, lallai kuna da haƙƙi akan matayenku, mata kuna da haƙƙi akan matayenku. Wali nisa'ikum alaikum haqqan, jama'a kun ji fa, kuma matayenku suna da haƙƙi akan ku. Saboda haka ya ku mata kun ji, mazajenku suna da haƙƙi, ku kuma maza kun ji, matayenku suna da haƙƙi. Kowa wajibi ne ya ba wa kowa haƙƙinsa. Ba ce kai ka bata haƙƙi bai ta bata baka ba, ba ce ta baka haƙƙoƙi ba kai kuma ba za ka bata ba. Amma idan ta baka haƙƙinka kai baka bata ba, Allah zai kama ka. Ki ci gaba da yi din. Idan kai ka bata haƙƙi kai ita bata baka ba, Allah zai tuhume ta, zai kama ta. Annabi ya ce fa amma haqqukum min nisa'ikum, ku haƙƙinku ga haƙƙin ku, haƙƙinku akan matayenku ya ku maza, fala yuti'ina furashakum man takrahuna, kada su yadda su kawo wanda kuke ƙi ya zauna akan shimfiɗinku, wanda ba ku ƙaunarsa, ba ku yarda da shi ba, ku zo gidanku ku tadda shi a gidanku akan shimfiɗarku a zaune. Wannan haramun ne ya ku mata, ku kiyaye. Duk wanda kika san mai gidanki haramun ne, bai yarda ya shigo gidansa ba, haramun ne ki kawo shi. Kawai mutum ya zo ya riga mutum kawai a gidansa, wai ya tuɓe ma ya wanka a gidan, ya bi gado ya kwanta, ya zubi layi, wai abokinsa ne.
Wai social man kenan, wai abokinsa ne shi, ba shi da matsala, social man. Ai ko lalle za ga social man haka kawai. Wannan haramun ne, haƙƙin maza ne. Duk wanda ba sa ƙauna ya shigo, ya zo gidanka, ya zauna kan shimfiɗarka, to yana da haƙƙi kada a shigo ma da shi. Wala ya azanna, haƙƙi na biyu, kada mata ku ba da izini fi biyutikum, a gidajenku ya ku maza, kada matanku su ba wa wasu izini liman takrahuna, wanda kuke kin su shigo, wanda ma ba ku yarda shigo gidanku ba. Allah a shari'a cewa kai ko babanta ne, kaga dai babanta ko muharraminta ne ko, idan ya ce wancan babanki babana sai ya ringa zuwa gidana, babanki ban yarda ta ringa zuwa gidana ba, wajibi ne sai kin bashi wannan haƙƙin. Ke dai kina buƙatar ganin sai ke ce to wani ina son zan je in ga babana, sai ya baki dama ki je, amma ban yadda babanki ta zo min gida ba. Wataƙila da man ta uzura mar, an gane? Wataƙila da man ta nuna ba ta ƙauna ai auren, sai sa ku daina. Shi aure kaddara ne malam,